ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa musulmi, mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna bambanci da sauran al'ummomin da suka hurce kamin mu. Don ko Allah ya ba mu wata daraja ta musamman, kamar yadda Allah ya keɓe manzonmu da wata daraja ta musamman, ya sanya shi shine annabin ƙarshe cikamakon annabawa. Haka kuma mu al'ummar shi Allah ya sanya mu mu ne mafihita al'umma wadda aka fitar daga aka fitar mutane. Kuma Allah ya fihita wannan al'umma, mu Allah ya fihita mu. Saboda mi? Saboda abinda ita al'umma ta tsayu da shi na wajibai masu girma. Al'ummar Annabi ta tsayu da wajibai masu girma wanda sauran al'ummomin da suka huce ba su tsayu da shi ba. Akan wannan ne Allah ya fihita mu bisa ga sauran al'ummomi. Ina shaida babu abin bauta wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba shi kadai. Ba ya da abokin tarayya, mulki gaba ɗaya nashi na. Duk wanda Allah ya ba ɗanɗan mai yayi na wani lokaci kuma na wani wuri, amma mulkin dindindin na gaba ɗaya na komi da kowa yana hannun Allah, kuma bai hita daga gare shi, kamar yadda ba a yi lokacin da ba ya gare shi ba, kuma babu lokacin da mulkin Allah zai ƙare. Godiya ta tabbata ga Allah, duk abin da an na ni'ima to daga Allah yake, akan komi. Ina shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, wanda ya zo ya yi jihadi, gaskiyar jihadi, tukurin jihadi, ya ba da rayuwa, ya ba da lokaci don addinin Allah ya ɗaukaka, kuma ya yi haƙuri, ya yi dauriya har ya samu ribanta da nasara bayyananna. Allah ya yi salati gare shi da shi da sahabbai ne baki ɗaya, waɗanda su ne sun ka yi tsaye sun ka taimaka ma wannan addini, sun ka tsayu da shi. Allah ya sallama gare su sallama. Bayan Allah, wannan al'umma sun yi alfahari, kuma ya dace da al'umma su yi wannan alfaharin. Saboda mi? Saboda abin da Allah da kai ne ya ba da shaida a kanta, ya fihita ta akan sauran al'ummomi da suka gabata. Bagirin da Allah yake cewa, kun kasance ku ne mafihiciyar al'umma wadda aka fitar ma mutane, kuna horo da alkhairi, kuna hani daga munkari, kuma kuna imani da Allah. Yanwa musulmi, waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda ya tabbatar da su, horo da alkhairi, hani da munkari, da imani da Allah, to duk wanda ya tabbatar da waɗannan abubuwa guda uku, to yana cikin wannan al'umma wadda Allah ya fihita bisa ga mutane. Yan uwa musulmi, koyi la'akari da wannan. Duk wanda ya tsayu ya tabbatar da abubuwan ga guda uku, imani da Allah, horo da alkhairi, hani daga munkari, to yana zama cikin wannan al'umma da Allah ya fihita. Yana cikin su haƙiƙani, ba cikin su a adadi ba da lokaci ba, a'a, cikin su yake bisa ga haƙiƙani cewa shi cikin su yake. Ya yi imani da Allah, sannan ya yi horo da alkhairi, kuma ya yi hani daga munkari. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaga bayan imani da Allah, me ke biyowa baya? Horo da alkhairi da hani daga munkari. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
To duk wanda ya tabbatar da waɗanga abubuwa guda uku, ya jama'a musulmi, yana cikin wannan al'umma. Yana cikin wannan al'umma. Kuma haƙiƙanin zama cikin da. Ba da cika adadinta ba, ba da wai kasancewa ya zama cikin lokacinta ba, a'a, yana cikin ta bisa ga haƙiƙanin shi ɗaya ne daga cikin al'ummar. Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan ita ce hanya ta. Horo da alkhairi hanyar wata, hanyar manzon Allah ce, sallallahu alaihi wasallam. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah ɗai, da'awa zuwa ga Allah kuma don Allah ɗai, ala basiratin, akan basira, akan ilimi da hujjoji, ba da son rai ba, ba da taƙalidanci ba, wanda yake taƙalidanci wani irin babban bala'i ne da ke halakar da masu wa'azi. Iyaka mai wa'azi ya yi taƙalidanci ga mallam wane ya ce. To duk wanda ka taƙalidanci ga mallam wane ya ce ba mai wa'azi na ba. Don ko karantarwa, in dai ba Allah ya ce manzo Allah aka karantar da kai ba, to ba ilimi ake koya maka ba. Surutun banza ne ake koya maka. Duk wanda bai karantar da kai Allah ya ce manzon Allah ya ce, to ba karantar da kai ya kai ba. Qur'anin bai son ka gane. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Waɗannan ainihin ruhi, waɗannan makullai waɗanda aga zuciya waɗanda ke hana a fahimci alƙur'ani, miyagun malamai suna ciki, ba su a gane gaskiya. Kullum surutu ɗaya suke ɗura ma mutane. Lamma fasal juhalu fi adanihi a amauhu duna tadabbur alquran, in qulta qala Allah qala rasuluhu fa yaqulu jahlan ayna qawlu fulani. Babban bala'in da mutane suke ciki kenan. Lam shakh Allama Ibn al-Qayyim, Allah mai rahama, dan gwagwarmaya addini. Allama Ibn al-Qayyim ya ga gwagwarmaya da shi da malamin shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duk abin da za ba ka zato an yi masu, komi an yi masu, kuma sun yi tsaye kyam, ko motsi ba su yi akan gaskiyan nan. Komi zai same su, sai dai same su akan da. Allama Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin nuniya shi, matanin shi na nuniya, yake cewa lamma fasal juhalu, lokacin da jahilai suka yi tusa bi azanihi, cikin kunnen shi, wai abin nan da yake aka karantar da shi na ara'ul ulama'i, qala fulanun, qala sufununun, qala Ibn Majishuni, qala Asbaghu, qala wa, duk tusa ce ake koya masa. Dan ko al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfan. Babu abin da ilimi in ba Allah ya ce manzo Allah ya ce, su da ilimi. Duk ara'ul ulama da ake koya mutane tusa ce ake masu. Lamma fasal juhalu, lokacin da jahilai suka yi tusa fi azanihi, cikin kunnen shi, shi muqallidi, a amauhu duna tadabbur alquran, sai suka makabtar da shi, sun kana shi wayanta alqur'ani, sun ka makabtar da shi, sun ka makabtar da ido ne, sun ka makabtar da basirar shi. Don makabtar basira ita ce babban makabta. Innaha la ta'mal qulubu, la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Ai ba idanu ke makabcewa ba, kai abin da ka makabcewa mutum ya zama kawo, zukatan nan da a cikin kiraza su ke makabcewa. Zuciya in ta makabce, ganin ido ba zai yi fa'ida ba. A amauhu duna tadabburil qur'an, sai suka makabce shi, sun kana shi fahimta alqur'ani. Saboda wannan sai ya haifa mishi cewa in qulta qala Allah qala rasuluhu fa yaqulu jahalan aina qawlu fulan. In ka ce mishi Allah ya ce, Qur'ani ya ce kaza kaza, ka karanto mai aya alqur'ani, qala rasuluhu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ka karanto mai hadisin manzon Allah, A Bukhari ko a Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i da sauran littafan hadisi, kace manzon Allah ya ce kaza. Fa yaqulu jahalan, sai ya ce don ɗai jahilci, don babu abin da a ciki ne ba jahilci ba. Ashe wannan abin da mallamai ka karantar da shi na ara'ul ulama'i, ashe jahilci ne suke koya mishi, jahilci dai a cikin zuciya. Me zai ce? Aina qawlu fulan? To ina maganar sahibul risala? Ina maganar sahibul mukhtasar? Ina mai mukhtasar me ya ce? Me mai risala ya ce? Me Maliki ya ce? Me wa ya ce? Aina qawlu fulan? Ina maganar wani? Ai malam wani ya ce kaza a cikin littafin shi. Ai shine Abdullahi bin Abbas yake cewa yushiku an tunzila alaikum hijaratu min sama, aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar. Yana kusa, in ji Abdullahi bin Abbasin, tarjumanul Qur'an, tarjumanul Qur'an, Abdullahi bin Abbas yake cewa ku yayi kusa a jeho ku da duwatsu daga sama, a yo muku ruwan duwatsu. Wa Allah kai ma ruwan duwatsu? Waɗanda ya hushi da su, kamar yadda ya mutanen Annabi Lutu, wa andarna alaihim hijaratan min sijil. Ha, duwatsu. Duk wanda ka ji Allah ruwan duwatsu, to Allah ya hushi da shi. Kenan Allah na hushi da ku, wanda hushin nan na Allah yana iya kai ku zuwa ga Allah ya yi muku ruwan duwatsu. Dan ni ya ce aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Ina ce maku manzon Allah ya ce, kuna ce min wai Abubakar da Umar sun ce. Wai Abubakar da Umar din ga me a matsayin su a musulunci? Duk al'umman manzon Allah babu kamar su. Duk al'umma annabi, in ka hidda annabi, to duk al'umma annabi babu kamar Abubakar, mai bi mai Usman, mai bi mai Umar. Yace to eh, ina ce muku annabi ya ce, kuna ce min Abubakar ya ce, Umar ya ce, wallahi yana kusa a jeho ku duwatsu daga sama. To ya yan uwa, ina ce ga wanda za a ce ma manzon Allah ya ce, ya ce mai risala ya ce, manzon Allah ya ce, ya ce mai mukhtasar ya ce, manzon Allah ya ce, ya ce Ibn Qasim ya ce, manzon Allah ya ce, a ya ce Aliyu Shazli ya ce kaza a cikin Iziyash, manzon Allah ya ce. To wanda ka gitta magana wani ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai kama kafa Abubakar Siddiq ba, to ko Abubakar Siddiq wanda ashi akan gaba ga ɗaukaka daraja cikin wannan al'umma, in an ce manzon Allah ya ce, ba a cewa ya ce. Jama'a, ku fahimci wannan. Ya kusa a yi muku ruwan duwatsu daga sama. In ce muku manzon Allah ya ce, wai ku ce Abubakar da Umar sun ce. To wanda ya tabbatar da waɗanda al'amura guda uku, imani da Allah, horo da alkhairi, hani daga munkari, to ya kasance cikin wannan al'umma wadda Allah ya fihita akan mutane baki ɗaya. Ya samu ga sifa maɗaukakiya. Wanda kuma bai tabbatar da wannan ba, shi bai da imani. Abu na farko kenan. Ko yana da imani amma bai horo da alkhairi, bai hani daga munkari. To shi ko ya hita daga wannan al'umma, ma'ana bai cikin wannan sifa wadda an maɗaukakiya, wadda Allah fihi ta wannan al'umma da ita. Alkhairi ya kuce mai gwargwadon abin da ya kubce mai na tabbatar da waɗannan abubuwa guda uku. Ya bayan Allah, ya ku bayan Allah, ba za ku zama mahihici cikin mahita al'umma ba, wadda aka hitar wa mutane ba, sai kun yi horo da alkhairi, sai kun yi hani daga munkari, sai kun yi imani da Allah. Ku yi horo da abin da Allah ya umarni da shi, ku yi hani daga abin da Allah ya hana da manzon shi, sannan kuka zama cikin wannan al'umma. Ya ku mutane, zukatan wasu mutane sun yi rashin lahiya, har rashin lahiya ta yi kusa ta kai zukatan nan zuwa ga mutuwa. Zuciyar ta mutu baki ɗaya. An ka cire, har ya kai an cire kishin addini daga zukatan zayyawa daga cikin mutane. Yau mutane masu kishin addini ba su da yawa.
Kishi wagga ta addini an cire ma mutane ita. Yau abinda mutane suke kishi kawai fatinsu, siyasarsu, garuruwansu, yarurrukansu, yarensu. In ka ji abinda mutane suke kishi shikenan, amma ba kishin addininsu ba. Kaɗan ne waɗanda suke kishin addini. Har an wayi gari ba ta ganin abin ƙwarai matsayin abin ƙwarai, ba ta ganin munkari matsayin munkari. Abin ƙwarai ba ta ɗauke shi abin ƙwarai ba, munkari ba ta ɗauke shi munkari ba. Har aka wayi gari mutum yana ganin abin da ya saba ma musulunci, amma huskar shi ba ta canzawa, huskar shi ba ta canzawa. Kuma ya san abin da ya saba makarantar manzon Allah, amma huskar shi ba ta canzawa. In har an ka bashi labari ga wani abu da ya abku na ainihin ɓanna a cikin addini, sai ya ɗauki labarin nan kamar almara, kamar ana bashi labarin wani al'amari ne na duniya, na rayuwar duniya. An bashi labarin wani abu wanda yake na cuta ga addini, na saba ma Allah, na saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam, amma baka gani ya samu damuwa, sai kaga kamar ana bashi labari ne na al'amarin duniya. Ai wuri kaza akwai wani gida mai kyau, ai wuri kaza akwai wani kaza, ai ƙasa kaza akwai suna da alkhairi, akwai kasuwanci na tashi. Haka ɗaya ka ɗauka kamar labarin al'amuran duniya ake bashi. In an bashi labarin wata sunna wadda aka take, wata sunna ta manzon Allah da aka take, wani al'amari na Allah da aka saba ma, bai damuwa, kamar ana bashi labarin al'amarin duniya ne. Inda zuciya ta kai haka, to zuciya ta yi kusa mutuwa. To wannan wallahi wani irin ciyo ne mai wuyar magani, ciyo ne mai wuyan magani. Kuma irin wanga bala'i ya yi bala'in mutum ya rasa ainihin rayuwa da ‘ya'ya da dukiyoyi. Bala'in ya yi wannan girma. Ka kai zuciyarka ta lalace, ana baka labari ko kana gani da idonka abin da ya saba musulunci, amma baka damuwa, ranka baya ɓaci. Ya al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma fihita al'umma da aka fitar ma mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi horo da alkhairi, ku yi hani daga munkari, ku yi taimako akan gaskiya, gas zargin mai zargi ya kama ku akan addinin Allah. Ba ku ji tsoron zargin kowa. Yau abin da ya kuce mana kenan ya jama'a. Ba ka jin tsoron zargin kowa game da addini ko za ka yi addini? In dai ba ka jin tsoron zargin kowa, lalle za ka yi addinin gaskiya. Amma muddin kana jin tsoron zargin wani, to wallahi ba za ka yi addini ba. Me hana Abu Talib ya karɓi musulunci? Me ya hana shi karɓar musulunci? Ganewa an bai yi ba? Ya gane. Wala qad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan bi zaka mutiya. Yake cewa wallahi na son addinin ganin Muhammadu shine mafihicin addinai duka, wallahi ba don tsoron zargi ba. Laulal malama, zargi yake tsoro. Ai Abu Talib ba gaskiya abba gane ba, ba ganewa abba yi cewa addinin musulunci shi addinin gaskiya ba, ya gane komi, amma tsoron zargi ya hana shi. Idan ba don tsoron zargi ba ko tsoron ɓaci, a ɓace ni, wallahi da za ka same ni ina mai riko ga wanga addini. Haka yake ce manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzo Allah yana jawo hankali ne zuwa ga musulunta, yana cikin siyaqul mauti, mutuwa, ana jawo hankali ne ga musulunci, amma yana ta tsoron ɓaci da tsoron zargi ya kai shi ɗaya ka hana shi bin addinin. Babu rabo, in ba ka da rabo shi kenan, duk yadda ka ga gaskiya ba za ka bi ba. Yau jama'a, mutum nawa ne waɗanda suka san abin da muke a kai gaskiya ne, sun san shi kamar yunwa cikinsu, amma wallahi sun ƙiya. Kai ba ma sun ƙiya ba, kai faɗa ma suka yi da abin. Wasu Na ji wata aya wadda Malam Siraju ya karanta, kullum wannan ayar tana faranta min rai ƙwarar gaske. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Allah shi ke kare mu'minai. Wallahi tabbas kowa ya tabbata haka yake. Allah ko shi ka kare mu'minai. Don irin yadda aka haɗa kai a kanmu, masallaci guda, a ce wai an yi haɗin kai a kan shi, ya za a yi a kare shi? Mushrikan malamai, malaman bid'a, malaman fada, sarakunan gargajiya, kullum a fada sarkin gargajiya mete-mete aka ya za a kare masallacin Lukuwa. Kuma wallahi wani lokaci ana yi sai an ƙare mu ji labari, kuma waɗanda aka yi da su suke faɗa mana. Wallahi ga wadda an ka shirya, aka kai a shirya a ɗoki wasu a ce ku tafi ku ɓaci Lukuwa, gwargwadon ɓacin Lukuwa ku, gwargwadon albashin ku, gwargwadon girman ku. Kun san shaidan yana da irin su ko? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Da shaidan da rundunoni ne in sun ka tura a yau ɓanna, wanda duk ya dawo ya ce ni ga abin da na yi, shaidan ce ba kai komi ba. Wani ya zo ya ce ga abin da ya yi, wani sai an zo an waɗi abin da shaidan ka so, sannan ya naɗa ma kambe, yanzu kai kai nasara, kai adda nasara. Wanda ya yi ɓanna babba. To wallahi yau an kai haka. Malamai ne na sunna masu da'awar sunna, yau babu abin da suka yi bayan biyar sarakunan gargajiya. Abin kunya sai malamin fada sai ya zo mai da'awa da akan sunna, sai ya zo yanzu gashi fadar gargajiya an ɗauko hoto ne ana turo ma duniya tana gani, wai ya tafi kulle-kullen sharri. Wallahi duk abin da aka kulla mana tare da masu da'awar sunna ake kulla mana. Wallahi, wallahi tallahi, duk abin da ake kullawa game da mu da masu da'awar sunna ake kulla mana. Amma kuma ga banza, innahu yakiduna kaida wa akidu kaidan famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Duk makircin da za ku yi, wallahi Allah ya yi. Da malaman fadar, da sarakunan gargajiya, da miyagun malamai mushrikai, da wa da wa da wa da wa, wallahi duk ku ta yi ku kulla, Allah ya fi, kuma Allah zai warware makircin.
Na'am. Insha Allah.
Wa makaru makaran kubbara, manyan makirce makirce ake. An yi makirci, an kulla wagga ta lalace, an koma an kulla waccan ta lalace, an koma an kulla waccan ta lalace. To duk abin da suka kulla babu wanda suka yi nasara gare shi, kuma sun ƙi ba sa kansu cikin inuwa, sun ƙi hutar da kansu. Haka nan Allah zai kallo ku cikin wahala har rayuwar ku ta ƙare. Baƙin cikin masallacin Lukuwa da shi za ku mutuwa. Wanga masallacin da shi baƙin ciki ne za ku mutuwa.
Allah shi yarda.
Don kullum sai kun ga abin da ke bata muku rai game da shi. In an ka jo an ka jaye mutum ɗaya, sai mutum 10 Allah ya kawo su waɗanda sun kai wancan gudan albarka. Shin wai duk waɗanda an ka zo an ka jaye da abin nan, 'yan siyasa, miyagun 'yan siyasa, da miyagun sarakunan gargajiya, da miyagun malamai 'yan bid'a suka zo suka jaye su, don Allah wa jaye su yayi tasiri ga gada wata mu? Wata an ka san bainan. In ka tai kai aka mancewa da kai kamar ba a yi ka ba, sai labari ya hito a ɗauke ka kawai a yi magana ka. Ka bar da awak don ta kare, ba ta kare ba. Ko kwalza ne ba ta yi ba, ko kwalza ne, ko kwalza ne ba ta yi ba, kuma insha Allah ba ta yi.
Insha Allah.
Abinda ake nema gare ku kuma abuta wannan da'awa da malamanku da mabiyanku da sauransu, abinda ake so gare ku shine dauriya kuma riƙon gaskiya. Addu alaiha bin nawajid wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Eh, an ka ce abu sunna na son akai ka riƙe kikin kikin jabau jabau. Yanzu ku bi labarin wannan da Malam Sirajo ya faɗa muna a cikin Siyar A'lamin Nubala. Mutum ne ya kai ga cewa ga mutuwa nan yana gani, amma Allah zo ya taɓe shi. In ma an ƙyale ka cikin jarabawa, jarabawa ce kawai. Akwai Qadil Bur'a, wani alƙali wanda yake shine malami, shine limami a wannan garin na Albur'a, Alburka, lokacin Sarki Mansur. Wannan sarkin na wannan garin ya zo ya samu mallamin daddaren sallah, radda suke daren sallah su na gargajiya. Kun san akwai daren sallah na gargajiya, akwai daren sallah na sunna ko? Kamar nan daren sallah na sunna wani dare ne? Ran Laraba a daren sallah na sunna, jajibirin sunna. Amma ran Alhamis daren sallah 'yan al'ada, 'yan gargajiya, 'yan gurguzu, 'yan bid'a. Radda sarakunan gargajiya da mallaman gargajiya sun ka tafi hakon idi wajen yawon sallah. Ba idi sun ka tafi ba, yawon sallah suka tafi. Kwai idi da Juma'a yawon sallah ya tafi. Ba idi ce ta sunna ba. Mun sha haɗi, akwai mai magana ya zo mu yi magana. Ba idi ba, ba Juma'a ba idi an kai ba, yawon sallah an kai. Ba idin sunna ba ce. Ba manzo Allah ya karantar da ita ba, ba Allah ya karantar da ita ba. Wannan ana ce Muhammad ibn al-Hubli. Sai sarkin garin ya zo ya same shi ya ce, fa gadan Eid, gobe za a yi Eid fa. Sai ce hatta nara hilala, in mun ga wata ba. Kun jaje ta ba. Ya ce wa gadan Eid, gobe idi. Mallami ya ce in izara aina hilala, amma fa in mun ga wata, in wata ya hita. Sai ce to haka ba ja alkitabu an Mansur, haka Mansur ya aiko takarda cewa gobe ko ayi idi. Sahiya ta yi, sarkin garin ya hito da jama'a da tambara, ana kiɗi, ana harba bindiga, irin shiri dai na idi. An ka zo gidan mallami aka ce to a hito a ta yi idi. Ya ce wallahi ban hita zuwa idi, ba ga wata ba. Ban sa mutane su sha ruwa in tashi da zunubansu. Wata bai hita ba in ce mutane su sha ruwa. Kun sa abin da sarkin gari ne sai sa wani cikin mallamai. Kun sa akwai mallaman da Allah ɗebe ma albarka, duk yadda al'amari ya lalace an ka ce zo ka jagoranta, saboda shi gani yake ya samu wani mukami. Sai an ka jira wani mallami ya zo ya yi sallar idi, wani ɗebe bai albarka mallami aka jawo shi, tunda shi malam ya ce ba zai idi ba, limami ya ce ba zai idi ba, to kai zo kai mana idi. Shi yana ganin shi kenan wani girma na ya samu. Ya zo ya yi sallar idi. Ana gama sallar idi sai ya rubuta takarda aika ma Mansur, ya ce ga abin da shi liman ya yi, an ce ya fita idi ya ce bai fita. Sai Sarki Mansur ya ce a zo da shi. An ka zo da mallamin nan, an ka halartar da shi fada Sarki Mansur. Sai ce mai tanassal fahu anka, remi sauƙi, ka nemi gafara in yahe ma. Ya kiya, ya ce ban neman afuwa ga kowa don na yi abin da ya tabbata ga sunnar annabi. Kowa ban neman afuwa. Ka ji maza ka. Sarki ya ba da umarni an karata ya cikin rana, ga rana aka rataye shi. Aka zo aka yi hangin ɗin shi, yana nema a taimake shi da ruwa har ya ɗauke rai an hana mishi ruwa, yana cikin rana. Ya jama'a, kuna iya shirin riƙon sunna ko da haka za ta faru?
Kuna riƙa sunna ko da haka za ta faru ko he da haka. Ku riƙe sunna bakin rai, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ya ƙi ya zo yayi idi cikin watan Ramadan, ya sa mutane su sha ruwa alhalin ba a ga wata ba. Shi ko Mansur a lokacin nan abin da a al'adar su da hisabi suka aiki, kamar yadda sarkin gargajiya kai ka aiki da hisabi, yaka aiki da mallaman taurari. To haka shi ma Mansur da mallaman taurari yaka aiki. Iyaka a ce to hisabi ya cika a yi azumi, hisabi ya cika a yi sallah. Wannan malamin ya yi tsaye, to wallahi shi bai yarda sai dai a kashe. Kuma aka kashe shi. Fala'anatullahi ala zalimi. Allah ya ɗere ma azzalimai albarka. Sun kashe malami akan sunna, akan ya bi sunna annabi, ya ƙi idi a cikin watan Ramadan, akan shi aka kashe shi. Don haka sarkin gargajiya, malaman gargajiya, malaman fada, malaman shirka, malaman bautar kabura, wallahi tallahi mu muna shirye da a yi muna haka ko hiye da haka, in dai sai mun bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka lashi takobi cewa sai ka juyar da mu, ko mun lashi takobi cewa ba mun sarrafuwa. Muna cikin malayan sarifu, ko kuma makai muna cikin ma mabniyatu. Gwamma malayan sarifu wani ɓangare ne kawai ba a sarrafa da shi, amma mabni yana nan yadda yake ɗin nan, sai dai duk abin da za a gina a aza a kan shi. To muna nan insha Allah, da ƙarfin Allah, da iyawa Allah, da taimakon Allah, muna nan. Wani zagi naka, wani cin mutunci naka, wani ƙazafi naka, wallahi bai raba mu da wannan gaskiyar, bai raba mu da ita. Duk wanda ka ƙoƙari ya tabbatar da azumi da ilimin hisabi, wallahi ba mu shirye mu mai da'a. Saboda duk mallaman musulunci na duniya sun yi ittifaki ba a aiki da mallaman hisabi wajen tabbatar da watan azumi ko kuma wajen hita watan azumi, sai dai da gani ta shari'a. Yanzu kun ga satin da ya hurce, hadisin da suka tago dogo da shi kan motsa: as-sawmu yawma yasumu an-nas, wal fitru yawma yaftiru an-nas, wal adha yawma yudhi an-nas. To mun yi ma hadisin kwatta filla satin da ya hurce ko ba mu yi ba? Mun karanta fassarorin magabata game da shi ko ba mu karanta ba? Mun saurara mu ji abin da bakanike zai ce. Ya motsa, in ya motsa ku haɗa muna abin da ya ce, mu koma caɓa mishi. Wallahi ko caɓa mu sunna annabi muna caɓa mai. Iyakar darajanta mu da kai mu yi maka kara in kana akan sunna, mun ka fahimci kayi wani abu bisa ga kuskure, to sai mu yi maka kara, mun san kuskure kowa na yi. Amma wallahi ka ce kawa sunna annabi karan tsaye, wallahi mu karan gilme za mu yi maka. Kuma ka ji wannan daga bakin mu, wallahi wallahi babu mai gitta mu sunna annabi mu gitta mai ba. Kowane na wallahi ya gitta mu sunna annabi mu ƙyale shi, ni ke gare shi wuta ko aljanna. Wallahi tun da ka ji wanga sarkin gargajiyar wanda ka ɗauke, wanda ya yi tsaye bisa ga sai an yi aiki da hisabi, sai an bar maganar malaman sunna. Wanga wa hadisin wa kyalewa huɗu muka yi. Kai akwai maganganu uku akan hadisin. Wasu malamai sun ba shi fassarori fiye da haka. Sannan wasu malamai ma sun ta ga rashin ingancin hadisin. Wanda ya inganta shi ne Muhammadu Nasir Albani, shi ma dan ya inganta shi bil mutaba'a, saboda mutaba'a da aka hadisin da ita ce ya ƙarfafa isnadi ya inganta shi, amma malamai da yawa sun da'ibantar da hadisin. To amma hadisin da muka hujja da shi, wanda muka kwaɓar bakin ku da shi, don Allah ko giyan wake mutum ya sha yana cewa bai inganta ba, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, Bukhari da Muslim, ko giyan wake ka sha kana cewa bai inganta ba. To amma an ga hadisin akwai malaman ma da suka ce bai inganta ba.
Amma mun yarda da ingancin saboda mallamin duniya na hadisi ya ce ya inganta, don dogaro ga mutaba'ar da aka gare shi mun saki kari game da ingancin shi, amma dai bai kai wancan hadisin ba wanda kogewa ke kasha ba ka cewa bai inganta ba. Kuma ba a yi wani magabaci wanda ya soke isnadin hadisin ba ko ya soke matanin hadisin ba. Hadisin sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati, shi a gwanin mu, shi an mashin mu, kuma shi ne wanda in kai yi tsaye gare shi baka turuwa, shi ne wanda bai da wani ihtimal. Amma wanga hadisin yana da ihtimalatu kasira. Don haka idza sabata al-ihtimal batala al-istidlal, in ji malaman usulu. In dai akwai ihtimali, to istidlali ya riga ya ɓaci. Abin da kaka son kai istidlali da shi, to an yi wata fassara wadda ba wannan ba. Ina istidlalin ka? Kuma istidlalin abin ban kunya a cewar mallami yana so ya yi istidlali da hadisin ga akan wai cewa ba a aina babu mai sanarwar ganin wata in ba sarki ba, wanda hadisin gaba ɗaya bai yi maganar sarki ba ko guda. Kuma sauran hadisan na ce inda ya yi magana da za mu biyo da sauran hadisan, amma yanzu mu bari har sati mai zuwa, in ya yi magana mu biyo da sauran hadisan, kuma ya san ƙarya ya kai, ba su yi magana sarkin musulmi ba, kuma babu alaƙa da sarkin musulmi gare su. Duk abin da ya tabbatar da wata, Allah madaukakin sarki ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ai bai ambaci sarki ba ko? Ko kun ji ambaci sarki? To Allah ya mance ne ko? A'a, Allah mance yayi ko? In ka ce ya mance, wa ma kana rabbuka nasiya, Allah dai bai mantuwa. Don haka in ka ce Allah ya mance, ƙarya haka, don Allah bai mantuwa. Allah shi ya faɗi kai ne bai mantuwa. In ka ce a'a, Allah haɗi ɗaya bai yi ba, bai mance ba, amma Allah bai san da cewa nassin akwai sharaɗin ko da wata ya tabbata sai sarkin musulmi ya yarda ba, Allah sanin haka abbai yi ba, to kuma sai mu ce wallahu ala kulli shay'in alim, inna Allah alimun bi kulli shay'in. Komai Allah ya sani. In ka ce Allah bai sani, sai ci ƙarya haka. In ka ce kuma a'a, Allah ƙyalewa ɗaya don ku yi bayani da kanku. Alƙur'ani shi kuma tibyanun li kulli shay'in, bayanin komai na cikin Alƙur'ani. Don haka mi abin da muke tambaya ka, wai da Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, da bai yi magana sarki ba, man cewa Allah yi? A'a, Allah bai sani ba ne? A'a, Allah kyalewa ya ɗaya don ku yi ta gardama. Sai ka faɗa mana cikin uku ɗin ga wani Allah ya cikin su. Don haka in Allah bai ko guda ba, sai mu ce to sarki bai da mashiga ga azumi. Iyakar sarki kamar ladan ne mai kiran sallah, kamar da muka yi bayani. Ai ba Allah ya ce sarki ya yi sanarwar ganin wata ba, kuma manzo Allah ya ce yayi ba. Ko kun karanta hadisi da annabi ya ce sarki ya yi sanarwar ganin wata? A'a, akwai hadisin Abdullahi bin Umar, wani rikitacce a nan ya ce a'a, babu mai izinin ya yi sanarwar ganin wata in ba sarkin musulmi ba. Don ko Abdullahi bin Umar da ya ga wata zuwa ya ga, bai haɗa ma kowa ba, sai ya ƙare wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ma ya ga wata. Don haka ne babu mai ba da labarin ganin wata. Ga Imamun Nawawi yake cewa ko matarka ta baka labarin ganin wata, dole ka yi azumi. Ko bawa ya baka labarin ganin wata, dole ka yi azumi. Mace ko namiji sun ka ba da labarin ganin wata, dole a yi azumi inda ka amince da su. Kuma shi wannan ɗin an kai abin kunya, to wadda dubutu ya yi ƙarya sai ya warware ƙarya shi da kai ne. Sai gashi an samu matsalar ganin wata na ainihin sallar layya, yana Saudiya. Shi ya aiko da saƙo cewa an ga wata, amma sarki zai bayani da baya. Sadda an ka ga watan Zulhijja, ga lisahin su su 'yan gargajiya, watan Zulƙaida yana 28. Aka ga watan Zulhijja.
Kenan in an bi lissafin su za a yi Arfa ranar 8 ga wata. Arfa ta kama 8 ga wata. Don haka sai ya aiko da sanarwa cewa za a yi Arfa rana kaza. Saboda haka sauran bayani za a ji ga sarki. Kaga ba sarkin ya yi faɗi ba, munan Najeriya da mun ka jiya, mu ga bakin shi muka jiya. Bayan shi ya ce duk wanda ya faɗi ya ga wata, in Bala Lau ya ce ya ga wata, fasiki na. In Sani Yahaya Jingir ya ba da labarin ganin wata, fasiki na. In Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da labarin ganin wata, amma shi bai ce fasiki na ba. Sai mai ta ta hito ga hili, ashe Ahlus sunna na yake jin haushin su. In Bala Lau ya ba da labarin ganin wata, fasiki ne. In Sani Yahaya Jingir ya ba da labarin ganin wata, fasiki ne. In Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da labarin ganin wata, ya yi kuskure, bai ce fasiki na ba shi. Kuma kusa abin da yake ne da fasikin, kahiri fa yake ne. Don cikin bayani ya ce duk wanda ya ba da labarin ganin wata fasiki na, ba abi ne sallah. In ba ku manta ba. To wa a fasikin da ba abi sallah in ba kahiri ba? Wanda ya yi ta musulunci. Ka'ida ta Ahlus sunna, wa abba abi sallah? Ba wanda ya yi ta musulunci ba. To ga magana ta wanda ya ba da labarin ganin wata ba sarki ba ya yi ta musulunci. Sai ga shi ya ba da. Ya mance. Mu ba mu mance ba. Kuma shi ne shaiɗan ya zubo shi, wai dan ɗaya ya zubar da mutuncin wasu, ya ce wallahi ni in ni ga wata da idona, in sarkin musulmi ya ce ga a yi azumi ba na yi. Sanni bawan sarki. Saboda baƙan fadancin ciya, saboda baƙin kwaɗai kamar kolo. Shi yasa duk baiwar da musulunci ya maka ba gane ta ba, yanzu baiwar kai lalaci iri-iri ne. Hubbare. Muna da ɗalibai nan da suka tashi suka tafi hubbare wajen ziyara don su ga abubuwan da aka yi. Mai buɗin hubbare ya zo ya gwaggwada musu, ga wuri kaza kabarin wani ne, ga wuri kaza kabarin wani ne. Sai ce ga wuri kaza kabarin uwar wani mallami ce, ya faɗi mallami. Ya ce radda uwar ta mutu ta yaye ya gurfana ya faɗi wurin sarki a ruwa mai asiri a sa ƙoshe hubbare. Shi wanda ka gwadin kabarin shi ya gwada kabarin da ya ce wallahi radda uwar ta mutu ran nan ya ya faɗi gaban sarki ya gurfana ya ce don Allah a ruwa mai asiri a sa ƙoshe hubbare. To an sa waƙa hubbare wata ciyada. Sai bito an sa waƙa hubbare. A baka ma sarauta sarkin musulmi wata ciyada ka zama. Ko da yake an bashi maji daɗi ko? A ba maji daɗi ba, ɗan masani. Ba masanin an ka bashi ba, ɗan masani an ka bashi. To ɗan masani, mista baka tahowa ka biya mu sarki buƙata ta kai muƙabala da mu yau, komi kaka so sarki na baka in kai muƙabala da mu. Ka yi longe-longen da kai ka kasa. Mallamai ha da mun yi zungura hancin ku, ku tafi a yi muƙabala kun kiya. Wai me yasa ba ku so ku yi muƙabala da mu ne? Eh, ilimi na ba mu kai ilimin ku ba, balle mu ce mun yi ku ilimi. To wai me yasa ba ku muƙabala da mu?
Ba su da hujja.
O wani da aka yi magana da shi ce wallahi ba muƙabala abba masu ɗaya da su loko ba. Ai ai muƙabala shubha ba su kawo mutane. To an ka shubha kai ba ka walwale shubha. Eh, an ka ce ka yi muƙabala da limamin Kirista ba ka yi muƙabala da shi. Iya ka dai kahirci kenan go. Eh, ya ka shubha ka warware mana. To yanzu ta hadisin Abdullahi dan Umar wai da tara annasul hilala fara'aitu fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu. Mutane suka yi dubin wata, ni na ga wata da idona, na ga manzon Allah na ga wata, sai manzon Allah ya hori mutane su yi azumi. Wai shi addalili ga cewa wai in ka ga wata kowa ba ka gaya ma ba in ba sarkin musulmi ba.
Kun san abin da yake so? Son aka yi a aje sarkin musulmi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, don Allah, ya kai matsayin manzon Allah? Manzon Allah in ya ɗauke muna azumi, azumin ya ɗauku gare mu ko bai ɗauku ba? In ya ɗauke muna sallah, sallah ta ɗauku? To shi ma sarkin gargajiya in ya ce mu bar sallah, za mu bari? Za ku bar sallah in ya ce ku bari? Bai kai matsayin manzon Allah ba. Kai dan wada, wallahi sarki bai kai matsayin manzon Allah ba. Magana ce baka kai ta manzon Allah ba. Wallahi aje hidda takobinka, ka in sare mu za kai ka sare mu, amma wallahi sarkin gargajiya bai kai matsayin manzon Allah ba. Ka ba manzon Allah, sarkin gargajiya ka ba shi matsayin manzon Allah, wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Manzon Allah da ya ce in ya ce ku bar sallah, dole ku bari. In ya ce ku bar azumi, dole ku bari, don shi aka aiko da addinin. To shi ma aiko shi an kai da addini. Balle da duk abin da ya tabbata wajabci ne ga manzon Allah, dole ne ya tabbata ga shi sarkin gargajiya. Kai, ko abubuwan da aka yi ba kara ce ba muka kyalewa ana to sarkin musulmi wa sarkin musulmi hakikatan wanda yake biye da hallu wal aqadu, kulli da warwarewa suna hannun shi, aka ce sarkin musulmi ga hakikanin gaskiya. Wallahi duk malamin addini ya san da haka. Yau ina yan sanda, ina alƙalai, ina sojoji, ina baitul mali, hannun wa suke? Sarkin musulmi na gaskiya waɗanda abubuwa duk hannun shi suke. Alƙalai na ƙarƙashin shi, ɗan sanda na ƙarƙashin shi, sojoji na ƙarƙashin shi, baitul mali na musulmi duka su da hannun shi. Yau wanda yake sai ya yi bara a ɗan mai, wanda bai sa bai hanawa, wanda bai da ikon hita sai ciyaman na local government Sokoto North, sai in ta ba shi izini ga ka'ida, in ita za a bi, sai ta ba shi izinin ya ta sa mai hannu sannan ya yi ta. Shi kaka cewa ka kwatanta da wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don dai kana takwali da bai tace kara dai ke kai ana kyalewa ba. Sannan ku duba duk duniya, duk duniyar musulmi akwai inda da sarkin musulmi in ba Najeriya ba? Su Saudiya da ke sun san kalmar ta yi girma, sarkin Makka me Allah kabin shi? Khadimul Haramain. Iyaka girmama da sun kai mai kenan. Amma sun san su ɗauke su aza da kujerar Umar ibn Khattabi, wallahi sun san sun yi fan kama, don haka ba su yi ba. Ko ba ku san matsayin sarkin musulmi ba, shi yasa kuke ɗauko wani ɗan siyasa ko aza bisa ga kujerar sarkin musulmi, kujerar Umar ibn al-Khattabi, har kuma ku ce dole ne sai an yi mai biyayya irin wanda aka wa Umar ibn al-Khattabi. In ana so a mai da komi hannun shi, tunin bai sauka. Ku ce ya sauka, muna da sarkin musulmi. Gwamnoni kuma sai wanda sarkin musulmi ya naɗa. In dai gaskiya ba yi, in an kai haka nan mun yarda sarkin musulmi ne. Amma je kana yi ka, je kana yi ka, shi kenan. Kuma abin mamaki, wai babu sadda yake sarkin musulmi sai da ganin wata. Sarkin musulmin ganin wata na ko sarkin musulmin musulmi na gaba ɗaya? In an kashe musulmi nawa yana magana? Iya kashi dai ai an ga oh al'amar matsalar gidanmu ta a yi ta batun kowa, mu matsalar gidanmu ta. To babu komi wanda kun gada in ba ganin wata ba. Sanarwar ganin wata shi dai kun gada, kuma ka zo sarkin musulmi saboda wannan. In ka yadda a mai da kai sarkin musulmin ganin wata, shi kenan. Amma ko sarkin musulmin ganin wata an ka aje ka, in baka bi sunna ba, ba za mu bi ka ba. Wannan kusan da wadan ya jama'a. Kuma wallahi ba mu shirye da cin mutuncin kowa, amma wallahi kwa gitta ma manzon Allah muna gitta mishi, aka take. Kwa gitta ma Qur'ani za mu gitta mishi, amma ba mu so mu ci mutuncin kowa. Amma wallahi in kace za ka ci mutuncin mu akan sunnar annabi, wallahi dare za mu bi mu gwangwada maka addu'a, Allah ya rikitar da kai, ya dabirtar da kai, ya rikitar da kai da kai da duk waɗanda a baya gare ka. Addu'a za mu gwangwada maka cikin dare, za mu gwangwada ma addu'a, mu halba ma mizan cikin dare. Kana can kana kwara, ka buɗe baki kana ta tusa, Ka cika alkabbar ka da tusa, mu ko muna nan muna roƙon Allah, Allah ya isa muna akan. Ba ka take nan ba. Saboda haka wallahi tallahi ba mu shirye mu bi kowa bisa ga saba manzo Allah, amma kuma ba mu shirye don mu ci mutuncin kowa. Ba cin mutuncin ka muka yi ba, mu abin da muka so ka aje kanka matsayinka, inda Allah ya aje ka tsayana. In ko ka hoce gona da iri, wallahi sai ka dawo baya dole. Ka gane wurin ya yi ƙarfin ka. Saboda haka ai ƙoƙari a gyara ya musulmi, ku yi ƙoƙari ku gyara. Ya al'ummar musulmi, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi horo da alkhairi, ku yi hani daga munkari, ku yi hani daga munkari, kuma ku yi taimako akan abin da a gaskiya, gas zargin mai zargi ya kama ku, sannan gas shedan ya baku tsoro, gayyan raunanar da himmaku. Saboda ku wallahi in kun kai gaskiya, kuka yi ikhlasin niyya ga daidaita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da zai tsaya matsayin kishiyarku wallahi zai kare. Duk wanda ya tsaye faɗa da ku karewa zai yi, kuma girma ne zai gushe, kuma barna ita take gushewa, gaskiya ita take sabbata. Ga ƙawahun ɓanna ba su tsayawa gaba ga gaskiya har abada. Allah ce bal naqadhu bil haqqi ala al batili fa yadmughuhu fa idha huwa zahir. Gaskiya muka ɗauka mu jefa ta akan ƙarya, sai kaga kawai ƙaryan nan ya roshe, ya tarwace, ya warwace, kamar ma ba a yi shi ba. Saboda haka muna gaya muku cewa in dai wagga gaskiyar ce, abin ga da muke akan shi, wanda ya yarda ya tafi tare da mu ya zo mu tafi tare, wanda kuma ya dake da wani abu da ya yi mishi, to wallahi ba mu tare kowa ba, ya tafi. Abin da yaka ganin zai zama ya tafi ya zama. Waɗancan sun tafi, masu bi musu sun tafi, masu bi musu sun tafi, yanzu muna kan masu bi musu na huɗu, kuma ku tafi. Na huɗu ɗin kuma ku tafi. Ha? Wanda ka zaton Allah ba zai taimaki addini ne ba, in yana iyawa ya hau sama ya je ya kiyaye ya sha kure wuya ne ya mutu. Ya gani makirci ne yana cuta ma gaskiya da wani abu. In mutuwa za ka yi ka je ka mutu. In abin da duk kaka yi ka kai. Sai mu ce maka kamar yadda masu sihirin Annabi Musa, masu sihirin Fir'auna sun ka ce ma Fir'auna lokacin da Allah ya ganar da su gaskiya sun ka bi Annabi Musa, ya yi musu barazana zai kakkace hannayensu min khilafin, zai yi hangin ɗinsu, zai yi musu kaza, zai yi musu kaza. Ni suka ce? Abinda suka ce faqadi ma anta qadin innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Yi abin da za ka yi duka iyakakka nan duniya. Mu ma muna cewa haka. Don haka sarakunan gargajiya, ku yi kanku adalci yadda kuke sarakunan gargajiyan nan, ku aje kanku sarakunan gargajiya. In ko kuna so ku mai da kanku sarakunan musulunci, mu sai mun ga kun ɗabbaka musuluncin nan sannan muka yarda. In ba ku ɗabbaka musulunci ba, to mun san ba sarakunan musulunci kuke ba. Kace a'a, ai mun sani Yahuda sun karɓa. To Yahuda sun karɓa ba sai ku ƙyale su ba, ku yi da kuka iyawa. Dan mi kuka ƙarya? To Yahuda sun karɓa ko? To don mi za ku ƙarya? Ku yi wanda kuka iya. Sun bar mu da sallah, sun bar mu da azumi, amma kaza sun karɓa da shari'a. A'a, to ku yi wanda kuke iya, ga ku yi ƙarya. Me na ƙarya? An ce to misa sarkin musulmi bai sa a yanke hannun ɓarawo? Misa sarkin musulmi bai sa a jehe mazunaci? Me yasa sarkin musulmi bai sa a yi bulolin ƙazafi ga wanda ya ƙazafi? A'a, to yahu turawa sun karɓe muna wannan. Turawa sun arfe. To mi sun kabar ku da shi? To ba ku gaskiya, ku tsaya bisa ga abin da an matsayin ku wanda ashe matsayin ku wanda kuke iyawa. Saboda haka mu za mu ci gaba da wagga da'awa insha Allah.
Kuma wagga da'awa, insha Allahu, ku 'yan siyasa ku sani, wallahi duk wanda kun ga ya zo wurin bara wurin ku, ba ɗan wagga da'awa ba ne. Ko ya jingina kai ne gare mu, ba namu ba ne. Ko ya jingina kai ne gare mu. Wagga da'awa ba ta bara. Ba ta bara ta ba. Ba ta kwaramta ba, ba ta kwaram. Ba ta raraka. Gidan kowa ba ta zuwa wurin bara. In ka ga wanda ya tai wurin bara, ba namu ba ne, ba ɗan da'awar mu ba ne, ba ɗan tahiyar mu ba ne. In ka yi mai, ka yi mai don kan shi tsakaninka da shi, amma dai ga ka ɗauka cewa da'awar mu ka taimaka ma. Da'awar mu ba ta roƙo. Wani yake cewa a can wannan Lukuwa ɗin wani shakakke. Wani Lukuwan gwamnati ta gina mai masallaci, ta gina mai gida. To, lalle ko gwamnati ta gina mai. To wai ku mi kun ka ɗauka, yabo na ya kai ko suka? A ni yabo na ne ɗauke shi. Ya ce gwamnati ta gina mai gida da masallaci, kuma gaskiya ne gwamnati ta gina. Lalle gwamnati ta gina masallaci, ta gina gida. Kuma gidan da nake yanzu gidan da gwamnatin ta gina. Kuma masallaci ba so ɗaya aka gina ba, wagga ginawa ita ta uku, kuma duk gwamnati ka yi. Kun san abin da ya sa ni ɗauke shi yabo? Don in ya tashi suka, cewa zai yi Lukuwa ya tahi ya roƙi gwamnati kaza ta gina mai masallaci da gida. To amma tun da bai ce Lukuwa ya tahi ya roƙa ba, yi gwamnati ta yi wannan, ni gare ni yabo na ya kai. Ba suka ta ba. Amma in yana iya suka, to ya hito ya ce ga gwamnatin da an ka roƙa ta yi min gida ko masallaci. Duk gidan, duk masallacin da gwamnati ta gina, mun san sadda an ka zo an ka roƙi gwamnati. Duk roƙo ne an ka yi. Amma wallahi masallacin Lukuwa ko da ishara ba mu taɓa roƙon a yi mana masallaci ba. Ko da ishara. Gwamnati ta yi abin da ta ga dama ta yi. Wanda duk ya zo ya taimaka ma addini, kawai abin da za mu ce, Allah ya saka mai da alkhairi. Addu'ar mu kawai, Allah ya saka musu da alkhairi. Suka gina masallaci, kuma kun san abin da ya sa wanga masallacin da aka gina, kun san dai ya ginu ko? Kuma sadda an kai wanga masallacin duk Sokoto babu kama dai. Haka ne ko ba haka ba? Shi na wasu sun kai ta biya, a gina muna masallaci irin na Lukuwa, a gina muna masallaci irin na Lukuwa. An kai ta roƙo. Na sha faɗa muku, lokacin da aka ce a gina masallacin ga, da masallaci da gida an ka so a gina. Da yanzu wanga gidan da kuke gani ɗan kududdufi ya ga, da ba haka yake ba. Yadda kuke cinka masallacin ga ɓaro-ɓaro, da haka za ku cinka gidan Lukuwa. Amma ni abin da na sani, inda an yi shi haka nan, da sai hawan jini ya kashe wasu mallamai. Sai hawan jini ya kashe wasu mallamai. Don tausaya musu, sai ni ce, a'a, a bar masallaci tun gida, tun da dai an gina masallaci, to gida a bari. Tausaya masu waɗannan waɗanda suke hawan jini na iya kama su, to ka biyo ga masallaci kai kana ta kana hange har ka kai ga faɗawa rami. Bale a ce gidan Lukuwa na kaka hange. Tun da kai babu abin da a girma gare ka in ba duniya ba, a ce ga gidan Lukuwa can ya saba. Ai wani daga nan hawan jini zai kama shi kuma ba zai tashi ba. Saboda tausaya musu ɗai, nace gwamnatin ga ta bar gidana ta gina masallaci ya isa. Da yanzu da gidan ga da masallacin ga har suka zo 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 zo. Darajar tsinka guda aka yi masu. Ga Lukuwa masallaci ne, ga gidan shi. Don haka da kake magana Lukuwa gwamnati ta gina masallaci, in kana da zuciya ka ce Lukuwa ya roƙi gwamnati, kuma ka faɗi waɗanda annan, mu mun san waɗanda suke haɗe, suke halarce wuraren da an ka zo an ka roƙi a yi masallaci, mun san waɗanda annan. Mun sani, mun san lokacin da aka roƙa. Mu ko ka faɗi wanda mun ka roƙa. Lukuwa ya roƙi wani ko ya aika wani ya roƙan mai. Faɗi wanda Lukuwa ya aika a roƙan mai masallaci. Ba mu aika kowa ba. Gini na farko Lokacin gwamnatin Alu Magatakarda, lokacin nan an gina na farko. Kuma Allah, kuma duk alkhairori, alhamdulillah, ko kaki ko kaso, alkhairorin da an ka shibka har yanzu shibka Alu Magatakarda ne. Taimaka ma marasa lafiyoyi, a taimaka musu da inda za su amshi magani, a aika ma manyan asibitoci da manyan kemis kemis cewa in an ka zo da takarda ta magani a ba su magani. Wannan Magatakarda ya asasa wannan, ko ba shi asasa ba? Alkhairi ne ko sharri? Komi raunin in kana da rashin laya an ka baka takarda ka zo, sai a baka magani kyauta. Amma mara burki da ya zo kashewa ya yi gaba ɗaya kashe. In dai kana da rashin lahiya baka da ƙarfi, sai dai ka mutu da ciwonka. Zakka da waƙafi, jama'a, wa asusa ta fi sabilillahi. Ba mu wa kowa fadanci. In ma fadancin ne, kai ka faɗi abin da naka wanda ka kawo fadanci, faɗi abin da ya yi. Ɗauki fadancin mu kai, kai ka yi fadancin kuma ka faɗi abin da ya yi, kowa ya sani in ƙarya ka yi. Ya asusa zakka da waƙafi har yanzu tana nan tana tayya. Lokacin mara burki an so a kashe ko kuma an kashe don an gurgunta ta. Kaɗan kenan. Aka zo limammai da ladannai da na'ibai an ka yanka musu allowance ɗin da ake basu. Duk lokacin Magatakarda ne an kaito da wannan. An ka zo lokacin mara burki ya zo ya lalata. Ya hito da kuɗin da aka ba talak guragu da makahi da kutare. Mara burki ya zo ya canye kuɗin guragu da kutare. Kai wanda ya ci kuɗin kuturu nawa an bai ci? Wanda ya ci amana kuturu. Wanda ya ci amana kuturu, amana wa bai ci? Ta kowa yana ci. Aka kashe kuɗin kutare da guragu, aka kashe abin da Magatakarda yake ba su, an ka zo aka kashe. Alhamdulillah, ɗa ne da ya zo, 6,000 ne ake ba su ko? Da 500. Ɗa ne da ya zo sai ya mai da su 10,000. Shi da ya zo kashewa ya yi, mara burki. Ɗa ne da ya zo sai mai da su 10,000. Kun san barewa ba ta tuma ɗanta ya rairaye ko? To alhamdulillah, duk alkhairorin da kuke gani yanzu da waɗanda aka ƙara, sai dai a ce an ƙara, amma wallahi duk mahi yawansu Magatakarda ne ya asasa su. Kuma muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Shi yasa ko ga duk inda ya shiga Allah ba zai kunyata shi ba. Kace a luko ma na fadanci akan mimbari, eh, in fadancin na yi manaka kuma ka faɗi abin da yayi ka kawo. Ba mu ƙara mai komi ba bisa kai, har ma abubuwan da ya ragewa mun kai, don ba mu iya faɗin su. Abubuwan da ya shuka na alkhairi wallahi ba su ƙidan yiwa, wallahi ba mu iya faɗin su. Amma dai abin da muka iya mai wanda shi za mu biyan shi da shi, mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Shi ɗaya muka iyawa. Kuma annabi ya ce wanda ya yi abin ƙwarai ku sakan ka mishi koda da addu'a ne. To addu'a ɗaya muka iya mai ta alkhairi, Allah ya sakan ka mai da alkhairi, abubuwan da ya shirka na alkhairi Allah ya sa su yi tabiya ta har zuwa lokacin ƙarewar rayuwar shi. Kuma shirkar da ya yi, Allah ka yi ta bata ruwa, ta yi ta tafiya. Eh? Ga ɗan shi nan ya taso yana biye da shi, muna roƙonka Allah ka riƙa hannun Ahmad, Allah kai mai jagora, kai mai jagora. Ayyukan nan na alkhairi da baba ne ya asusa waɗanda yake yana nan yana tafiya da su, muna roƙonka Allah ka sa gayya bar ko guda. Allah ka sa ya ƙara ma bisa ga uba abinda uba yayi, don shawar ɗa ya gadi uba ne har ya ƙara bisa ga uba ne. Shi a shawar ɗa, kuma duk alkhairin ga uban zai koma don shi ya asusa alkhairin. Muna roƙonka Allah ka saka mana da alkhairi baki ɗaya. Wannan tahiyar duk wanda ka so ya gurgunta ta, Allah muna roƙonka Allah ka gurgunta shi. Wannan matsala ta tsaro, ya jama'a, wallahi mu yi addu'a matsalar ga ta tsaro Allah ya kawo mana zama lafiya. Bala'in nan yanzu ga mutanen gidan kare nan cikin Tureta. Kuna jin gidan kare? Shekaran jiya Mutumin gidan kare yake kira na, yace don Allah a yi musu addu'a, wallahi bala'i ya kai musu da ya kai musu. Yace wallahi yanzu kuɗi an ka aza musu wajen miliyan 30. Barayi sun ka aza musu. Wai kuɗin gari na sai sun biya su zuwa gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ji bala'in da azzan fara, sai ka ga cewa duk wani bala'i da ka ji ashe dan ƙarami ne. Wallahi matsalar ga ina ganin babu abin da ke maganinta in ba addu'a ba. Don haka muna roƙon Allah, wannan bala'i Allah ka gwada muna ƙarshe ne. Akwai garin da za mu tafiya wa'azi, ba da ina faɗi ne ba don in raha ku ba, gobe yau za a wa'azin. Amma ko shekaran jiya an shiga an ɗauki mutane kuma, amma wallahi ta ya za mu yi, za mu kuma yi wa'azi insha Allah mu dawo. Ha mallama yari tana nan gabar ga Durbawa. Shekaran jiya an kashe mutum biyu gare, kuma an ɗauki wasu an tayi da su. Amma kuma za mu tafi mu yi wa'azi insha Allah. Yau za mu je mu yi wa'azin. In kun kace kun yi zaman ku, insha Allah wasu za su zo. Amma insha Allah ta ya za mu yi? Ba mu kallafa ma kowa sai wanda ya ga dama yana iya. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara. Allah, wannan tashin hankali da wannan ta'addanci, Allah ya gwada muna ƙarshen shi. Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ya kare muna su. Allah, duk wanda ya goya musu ba ya ɗaure musu, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi. Allah, da tujin gari da tujin birni da tujin daji, turjin daji, Allah muna roƙonka Allah ka turmuje muna su. Allah ka gwada muna baya gare su. Allah ka kaskantar da su. Ƙoƙarin da ainihin shugabanninmu da ainihin jami'an tsaronmu suke yi, Allah muna roƙonka Allah ka ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Kuma wanda ya zama mugu cikin jami'an tsaro wanda ke taimaka musu, muna roƙonka Allah ka tona mai asiri. Kuma wanda a cikin musulmi cikin gari shi ka ba ɓarayin sa'a ya faɗa musu ga abin da ake ciki, to shi ma muna roƙonka Allah ka tona mai asiri. Kuma duk wanda aka gano cewa informer ne, me a hukuncin informer? Kashewa akai. Duk wanda kuka gano informer ne, ku kashe shi. A hukuncin informer, jasus, hukunci ne kashewa. Don haka duk waɗanda a cikin mu, waɗanda a jasus cikin muna roƙon Allah ka tona musu asiri, kuma Allah ka ba mu nasara a turmuje su a kashe su. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الحمد لله الذي جعل أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير أمة أخرجت للناس، وفضلها على غيرها بما قامت به من واجبات عظيمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق جهاده وصبر وصابر حتى فاز بالنصر المبين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين مثلوا الدين وقاموا به وسلم تسليما. عباد الله، فلقد فخرت هذه الأمة وحق لها أن تفخر بما شهد الله لها وفضلها على غيرها، حيث يقول: كنتم خير أمة أخرجا للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عباد الله، فمن حقق هذه الأمور الثلاثة، الإيمان بالله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فهو كان من هذه الأمة التي فضلت على الناس، ومن لم يحققها خرج من هذا الوصف الجليل بقدر ما فاته من التحقيق. عباد الله، إنكم لن تكونوا خير أمة أخرجا للناس حتى تأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر. والمعروف كل ما أمر الله به ورسوله، والمنكر كل ما نهى الله عنه ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، لقد مرضت القلوب، وكاد المرض يقضي على بعضها بالموت، حتى نزعت الغيرة الدينية من كثير منها، فأصبح لا ترى المعروف معروفا ولا المنكر منكرا. أصبح الإنسان من هؤلاء لا يتمعر وجهه ولا يتغير من انتهاك حرمات الله، وكأنه إذا أحدث عن انتهاك حرمة من حرمات الله يحدث عن أمر عادي لا يعبأ به. وهذا والله هو الداء العضال الذي هو أعظم من فقد النفوس والأولاد والأموال. يا أمة محمد، يا خير أمة أخرجا للناس، اتقوا ربكم وأمروا بالمعروف وتناهوا عن المنكر وتعاونوا على الحق، ولا تأخذكم في الله لومة لائم، ولا يخوفنكم الشيطان ولا يوهن عزائمكم، فإنكم والله إن صدقتم وأخلصتم النية في تقويم عباد الله، وكل شيء يقوم ضدكم سيضمحل ويزول. فالباطل لن تثبت قدماه أمام الحق، بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.